الحمد لله الذي جعل لهذه الخليقة فناء وزوالا، وجعل لكل شيء منها إدبارا وإقبالا، ليدلنا على أن لكل نازل رحيلا وانتقالا. أهل علينا شهر الصيام ليفيض فيه إحسانا ويغفر فيه عصيانا ويضاعف فيه أعمالا، فمن رابح فيه صار شاهدا له عند الله تعالى، ومن خاسر فيه كانت حياته عليه وبالا. فسبحانه من إله عظيم، وسبحان من قسم عطاءه بين خلقه، فهذا مقبول وهذا مردود، وهذا قائل خيرا وهذا نائل نكالا. رحماك يا خالقي إذ ضاق بالأمد، أو حل قلبي لهيب بات يتعل. إني على العهد باق غير مرتقب، إلا من الله ما لي دونه أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ألوهيته وربوبيته وأسمائه وصفاته، شهادة تنفع شاهدها عاجلا ومآلا، وتكون له ذخرا عند الله تعالى. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله يرشد جهالا ويهدي ضلالا. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه، أزكى الأمة أعمالا وأصدقهم أقوالا، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقاء الله تعالى. Bayan haka, ya ku bayan Allah, duka wannan mukaddima abin da ke nuna mana shine cewar komai farko zai yi ƙarshe banda ikon Allah. Kwanan da muke cewa Ramadana gashi, Ramadana za a zo, Ramadana za a zo. To gashi Ramadana ya fara haɗa karansa, zai koma sannan kuma ya sake dawowa, sai kuma ga wanda Allah ya sa ya tsawon rai. Babu shakka ga al'adar wannan mimbari, duk huɗuba ta ƙarshen Ramadana takan mai da hankali ne akan al'amura guda biyu wanda su ne suke a gaban musulmi a ƙarshen Ramadana. Wannan al'amura wato sun shafi abin da ya shafi wato a sallah, abin da ya shafi zakar fidda kai da kuma abin da ya shafi sallar idi, domin su ne ibadu manya-manya wato a guda biyu da suke gabanmu. Ramadana kam abin da aka riga an yi, an yi, sai dai kuma abin da ya shafi ƙarashe. Da haka abin da ake kira ga al'ummar musulmi shine yi ƙoƙari wayannan kwanaki da suka rage mana mu riski abin da muka yi sakaci a cikinsa. Ƙiyamun layl ce ba ka yi, tarawih ce ba ka yi, tahajjudi ba ka yi, wayannan ragowar kwanakin da ka yi ƙoƙari wato ka samu kai ma ka wuce abin da ka samu. Sadaka ce ba ka yi ba, zakka ce ba ka fitar ba, a wani aiki ne na alkhairi ake a wannan wata? Yawan karatun Alkur'ani ne, hailala ne, salati ga manzo sallallahu alaihi ne baka yi ba, to har yanzu akwai ragowar dama, ragowar watan yana nan, akwai yan kwanaki wanda suke da suka rage mana, sai a yi ƙoƙari. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Sani kowane ƙarshen watan azumi akwai maganar zakkar kono ko zakkar fidda kai. Ita wannan zakka, kamar da hadisi ya tabbatar, farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri min Ramadan sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin ala al-abdi wal hurri wal zakar wal untha was sagir wal kabir min al-muslimin. Maza sama ya farlanta wannan zakka wanda yake tafi da kai daga Ramadana, wato bayan an sha ruwa, shine ana ba da sa'i guda na dabino ko sa'i guda na shayar ko abin da yake shine mafi rinjayen abincin mutanen garin. Bawa yana bayarwa, ɗa yana bayarwa, namiji na bayarwa, mace na bayarwa, ƙarami na bayarwa, babba ma na bayarwa, dukkanin sun su musulmi ne, to suna ba da wannan sadaka ta fidda kai a ƙarshen azumi. Kuma hikimarta shine wato tsarkake bawa daga abin da yake ya iya yi wato ya samu kasassaɓa wato a cikin azuminsa, dan ya zama cewar wannan ya zama kafara ce a gare shi. Shi yasa zuwa hadisi, fara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri tuhuratan lis-sa'im. Manzo sama ya farlanta zakar da kai dan ta zama wato tsarkaka ga mai azumi min al-lagawi rafasi, wato daga abubuwa da yana wato yasasshen zance ko wani abu wanda ba daidai ba, dan ya zama cewar wato ya tsarkake azuminsa. Sa'annan hikima ta biyu shine ta zama tu'matan lil masakin, wato bayar da abinci ga mabukata, musamman a irin wannan wato lokaci da ake yanayi. Muna fata za a yi ƙoƙari a fitar da wannan zakka kuma a ba da ta ga wanda yake wato mabukata. Kuma ana ba da zakkan ne kafin a dawo daga sallar idi. Wanda ya ba da wato iza wato man addaha, wanda ya ba da wannan zakka din qabla salati, kafin sallar idi, fa hiya zakatun maqbula, to ya ba da zakka wanda yake an karɓa kuma Allah zai karɓa insha Allah. Wa man addaha ba'da al-idi, wanda ya ba da ita bayan ba'da salat, bayan sallah, fa hiya sadaqatun min as-sadaqat, to ta zama sadaka ce kamar sauran sadakoki, amma ba za a ɗauke ta a matsayin abin da za a kira shi zakka ta fidda kai ba. Sai a kiyaye, a yi ƙoƙari a ba da ita kafin a tafi wato sallar idi. Da wannan zakka ya ku bayan Allah, kamar da aka faɗa hadisi, wajibi ce wato akan mutum musulmi wanda yake da iko, wanda ya mallaki abin da yake bayan abincinsa da zai ci na wannan ranar, to abin da ya rage zai fidda zakka a ciki. Kuma wato ana ba da ita ne ga abin ga mutum zai fita ita ne wato akan kansa da kuma iyalinsa har da barorinsa waɗanda suke al'amuransu na hannunsa, kuma shi ke kula da abin da ya shafi abincinsu, to su ma zai fita musu. Kuma ana ba da wato mudu guda ne, wato wannan mudunabi da ake magana ita ke bayarwa daga abincin da yake wato mafi rinjayen mutanen gari suke amfani da shi. Saboda haka za ka bayar da ita wannan zakka ɗin. Kuma tana wajaba ne ko dai bayan fudowar alfijir na ranar sallah ko kuma faɗuwar rana ta ana gobe sallah. Wannan saɓani na malamai, hikimar haka shine cewar wato idan ya zama na cewar wajabcin ya fara ne daga fudowar alfijir ta ranar sallah, to diyar da aka haifa a daren sallah za a fitar masa. Amma in wajabcin yana farawa ne daga faduwar wato daga ganin wata, to shikenan yaron da aka haifa da dare ba za a fitar masa da ita wannan zakka ba. Shine abin da wannan saɓanin ya fa'idantar nan ga malamai. Sa'annan inda ake ba da ita wannan zakka, ana ba da ita ne ga waɗannan mutane guda takwas wanda Allah ya lissafa su Alƙur'ani, aka ce su za a ba zakka. To ita ma wannan zakka da kai din, su waɗannan mutane ne su ne za a ba guda takwas wanda yake a ita su ya halatta a ba su. Sannan kuma ya halatta a fitar da wannan zakka ta fidda kai kwana 2 kafin idi. Wasu ma suna ganin tun a cikin azumin ana iya fitar da ita, amma dai mashahuriyar magana shine cewar ana iya fitar da ita kwana 2 kafin idi, saboda ya sai na Ibn Umar haka yake yi. Sannan kuma domin in ka ba mutum tsaba da safe ranar idi, to lika zai tafi ko surfe ko ya zai sannan zai tafi idi. Amma in ka ba shi kwana 2 zai samu ya nika, abin nika ne zai ta da shi ma za a waye gari yadda kowa yake ɗora tukunya a gidansa ya abincin ranar sallah saboda farin ciki, to shi ma zai samu wannan dama ɗin domin an ba shi akan lokacin da yake ya wato ya zai iya amfanuwa da shi. Ba an ka ba ya safiyar ranar idi ka ba ya tsaba, babu shakka sai dai kuma sai bayan idin zai amfani da ita. Kuma abin da ake buƙata shine aka ce ku wadatar da su, ku hana musu roƙo ko bara a wannan rana ta idi, rana ta farin ciki, rana da ake walwala, kuma mutum ya waye gari ba abinci zai ta bara, to wannan ba zai daɗi ba. Saboda haka aka ce su ma wannan rana a ba su walwala, su ma wato mutane ne kuma bayan Allah ƴan uwansu sun taimake su, sun fitar da su daga cikin wannan kunci da ake ciki. A dunkule wannan zakka ana ba da ita ne daga gaban da ya shafi abinci, amma ba a bayar da kuɗi sai in akwai larura. Sai in akwai larura, kamar yadda ma suka bayyana. In akwai larura to ana iya ba da kuɗi, amma in ba larura to ana fitar da ita ne daga abin da aka, domin shine abin da aka samu magabata suna yi dangane da abin da ya shafi fitar da ita wannan zakka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من آيات الذكر الحكيم، إنه تعالى قريب مجيب، فادعوه يستجب لكم واستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, sani ya ku jama'a musulmi, wannan sallah da ake yin ta, wato sallar idi ta ƙaramar sallah ko babbar sallah, sunna ce mai ƙarfi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan sallama ya dawo mai da yanta har ya bar duniya, kuma ya umarci maza da mata su fita zuwa wajen wannan sallah, domin alama ce daga cikin alamun addinin musulunci. Wani abu ne da yake nuna alami da yake bayyana na imani da takawa wanda musulmi suke bayyana a wannan rana ta hanyar zuwa filin idi a gabatar da wannan sallah. Wato ana yin ta ne a fili, amma ba a yin ta a masallaci sai akwai larura. Yin ta a fili a wajen gari shine afdalu, amma idan da larura ana yin ta a cikin masallaci ko gurin da yake ba wajen gari ba ne. Sannan kuma yara maza da mata, manya da yara, duka suna fita wato wannan sallar idi, ba bambanci hata tsakanin 'yan mata da zaura, duka suna fita wannan idi, tsofi da masu haila ma, don su halarci alkhairin musulmi. Masu haila za su koma wajen zauna ne su gaba da azkar ɗinsu, amma dai sun halarci tarin yawa wanda yake na kwarjini da buwaya ta musulmi da kuma farin ciki na wannan rana. An gama ibadar azumi lafiya, kuma na roƙon Allah ya karɓa mana. Saboda haka ita wannan sallah ta idi, wato ana so ranar idi wato ya zama cewar mutum ya sanya tufafinsa waɗanda suke mafi kyau, ajiwa da ma ya kuru, ba lallai sababi ba, a tufan ka suka ne fi kyau ko wanne ka fi ya fi kwanta ma a zuciya, to shine za ka sa a ranar idi. In so samu ne wato a samu sabo, kamar ranar juma'a ne in sa samu ne a samu farare, ko da kushi farin tufa ko lokacin da bukatarsa, amma ranar idi so samu a samu sabo, in kuma ranar juma'a so samu ne a samu fari. Amma duk wanda aka sa in dai mai kyau ne mai tsafta, wato yayi kuma ya rufa al'aura, yayi aje da shi wato sallar idi. Sannan kuma abin sawa na turare shi ma a zaɓu ka zaɓu ka samu abin da yake wannan mafi kanshi a tare da kai, shi ma ka sanya shi a jikin tufanka ka fita, domin kada ka fita kana ware, rana ce ta farin ciki. Sannan kuma idan ranar ƙaramar sallah ce, kafin mutum ya fita ana so ya ɗan ci wani abu, wato shi ne annabi sallallahu kasance yana cin dabino, wato tamarat, yan wato ɗan dabino kaɗan za ka iya ci, wato ko dai ɗaya ka sa dabino ɗaya bakinka, ko kuma guda uku ko guda biyar ko guda bakwai, gwargwadon abin da ya samu, shine abin da ake sawa a baki kafin a tafi sallar idi. Saɓanin babbar sallah, sai da in mutum yana da abin yankawa sai ya je ya dawo daga idi ya yanka abin yasa, sai ya fara cin wani abu daga cin abin da yanka na yasa a ranar babbar sallah. Amma ranar irin karamar sallah ana so a fara cin wani abu kafin a tafi ita wannan sallah din. Kuma idan an je ba a yin nafila, wato ana zama ne a ci gaba da azkar da kabarbari har liman ya zo ya tada sallah. Idan an gama kuma a saurari huɗu ba, shikenan kuma sai ko ya koma. Ana so idan mutum ya to hanyar da ya biyo, to ya saba ya koma ta wata hanyar daban, dan mala'iku da ke rubuta sukan sallar idi a rubuta a kundi guda biyu, tare da duka shiga ka samu wannan albarka din. Wannan shine abin da ake buƙata. Kuma ya halatta wato mutum ɗaya ya sallah, wato mutane sallar idi da maza da mata da yara, sannan idan suna cin halin tafiya kenan, ko kuma suna cin zaman gari, sa iyanta jama'a jama'a, sa iyanta ɗaiɗaiko, kuma ayanta a gida, ayanta a masallaci ko a wajen gari. Kuma wannan sallar idi ta kubuce masa bai samu da jama'a ba, aka ce salla raka'atain, sai sallah raka'a biyu dan ya gode Ubangiji subhanahu ta'ala. Dan ya zo qala Bukhari babun idza fatathu al-eid yusalli raka'atayn. Yayi babu duk wanda sallar idi ta kubuce masa to ya samu idan sallah raka'a biyu, dan shi ma ya shiga sahun masu gode wa Allah subhanahu ta'ala da wannan ibada da Allah ya nufe shi, kuma ya roki Allah ya karɓi wannan ibada din tasa. Wannan rana ta idi rana ce ta musulmi, rana ce ta farin ciki, kuma ana so a nuna walwala da jin daɗi, ana so a yi abubuwa na ziyarce-ziyarce wato ga 'yan uwa da abokan arziki, ya zama cewar an sadar da zumunci, an yi abin da yake na shari'a, amma kada a yi abin da yake Na sabo musamman a wannan zamani, ga su abin da ake cewa iban iban sun yawa, da babu shakka wajibi ne, da kuma gurare da ake cewa park park, da haka ko mall mall ko wasu gurare da aka tada saboda a zo a riƙa zuwa ana gwangwajewa ranakun idi ko ranakun da farin ciki. Wajibi ne iyaye su ja hankalin 'ya'yansu, kada su je a maimakon a je neman gida kuma a zo a rasa ido. Kada su yi abin da yake barna ne, kada abin da yake ya saba wa tarbiyya ta musulunci. Amma duk abin da ya saba wannan ba, wato yan wasanni ne da'ir na gargajiya wanda ba cakuɗuwar maza da mata, waƙe-waƙe ne za a yi wanda yake babu batsa a ciki, duk wannan ya halatta a yi don nuna farin ciki, kuma wato ya zama cewar domin wannan farin ciki da ake yi, musulmi ya nuna cewa musulunci ba addini ne wato gidahun addini ba, shi ma ya san walwala, ya san wata, domin zuciyar ɗan adam ba kullum take son a kwantata ta kullum tana masallaci ba. A'a, rawuhul quluba sa'atan fasa'a, ku ba wa zuciyarku abincin hutu daga lokaci zuwa lokaci. Wannan shi ma yana ƙara lafiya, yana ƙara kasashi, yana ƙara gudanar jini, kuma yana ƙara tunani na ɗan adam, yana sa ɗan adam ya ci ma shi ma ɗan adam ne, kuma yana shaƙar iska ta ‘yancin rayuwa a wannan sirrin Allah subhanahu ta'ala, wanda bishiyoyi da kala-kala suke bugawa, suke yake shaƙar numfashi a tare da su. Muna roƙar mulkin sarki, wannan azumi da muka zo kusan zuwa ƙarshen sa, Allah ya karɓi ibadunmu, ayyuka da muka yi nagaro a ciki Allah ya karɓa ya sa mana mizanin hasana, kurakuran da muka yi kuma Allah ya yafe mana. Dan ragowar da ya rage mana, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa mu cika ya cikin walwala, cikin lafiya, cikin ibada. Kamar da aka faɗa, har yanzu akwai ragowar lokaci, saboda haka a yi ƙoƙari a yi abin da aka yi, yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya umarci mu da yin haka cikin Alƙur'ani mai tsarki. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyil karim, ala hadha nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila ma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya hadi ya salam ya man huwa ala kulli shay'in qadir. اللهم انصر إخواننا في غزة وفلسطين. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصرهم نصرا عزيزا بقدرتك يا عزيز. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما بقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا معسرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته، ولا عدوا إلا قصمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعلنا فيمن خافك واتقاك واتبع رضاك رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وصلواتنا وزكواتنا وصدقاتنا وكل ما عملناه من عمل الخير والبر في هذا الشهر المبارك. اللهم وفقنا لليلة القدر. اللهم وفقنا لليلة القدر. اللهم وفقنا لليلة القدر. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارزقنا توفيق الطاعة وبعد المعصية وصدق النية وأكرمنا اللهم بالولاء والاستقامة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي عذاب الآخرة. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وبقضائها قدير وعليك يسير، فاقضها يا رب العالمين. اللهم اقض حوائجنا كلها وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم على النبي الكريم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.